أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Barka da Asuba. Kamar yadda muka gaya muku, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri, musamman abin da ya shafi abubuwan da muke fuskanta a wannan yanki namu na Najeriya, kuma musamman inda muka fi wayo shine arewacin Najeriya. Muna bin malamai domin su musan matsayinmu da kuma abin da yake wajibi a kanmu na wannan abubuwa da yake tunkarowa, domin kar a je a yi uwa kwance ya kwance. Malam, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mun same ka lafiya?
Lafiya lau, malam.
To, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, malam.
A akramaka Allah, ga Tilawa TV ta ziyarto ka dangane da shirin da take yi na faɗakar da al'umma, musamman abin da ya shafi wannan zaɓuɓɓuka da za a yi, domin samun kwanciyar hankali da kuma mutum ya san inda ya fito kuma ya san inda zai shi, domin shi kowane ɗan adam, musamman musulmi, yana da abin da aka karantar da shi wanda zai tsaya akan addininsa. Wannan shine dalilin da ya sa muka zo tun daga Kaduna zuwa Zaria.
Na'am.
Na'am.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Na farko, addu'a ga yan uwa da suka tsaye akan wannan aiki na jihadi, muna fatan Allah ya musu mafificin sakayya. Allah kuma ya sanya mu da Allah ya sa mu dace. Abin da yake wajibi akan musulmi, abin da ya dun faro akan siyasan nan shine addu'a. Addu'a shi takobin mumini. Addu'a, ba abin da ke iya canza kaddara sai addu'a, in ma akwai abin da ke iya canza ta. Saboda haka mu addu'a ita ce. Allah ya sa a yi lafiya, kuma Allah ya sa a gama lafiya. A yi addu'a fitintunu kafin zaɓe, fitintunu lokacin zaɓe, da fitintunu bayan zaɓe, sannan kuma da alkhairan da ke cikinsu. Sannan kuma na biyu, a yi addu'an zaɓen shugabanni na gari. Ko da kai a naka ka tace kaga ga na gari, to ka bai wa Allah zaɓi ya zaɓar maka. Sannan na uku, irin halin da ƙasar nan take ciki a yau na al'amura sun riga sun dagwale, tun dagwale, kuma an fito da fuskoki daban-daban. To mu zaɓi Allah Maɗaukakin Sarki, masanin zukatan bayi, ya yi mana zaɓin wanda ya fi zama alkhairi, wanda ƙasar nan za ta samu mafita, ta zauna a matsayin haɗaɗɗiyar ƙasanta na Najeriya, yadda mu kanmu za mu ji daɗin bai wa Allah haƙƙin shi na matsayinmu na bayi. Haƙoƙin da suke kanka kai musulmi ordinary kawai mai zaɓe, to zaɓe dai wajibi ne, dole ne ka tafi ka yi. Ko kana fati ko baka fati, ko kana jam'iyya ko kana da jam'iyya, ko kana ɗan takara ko baka da ɗan takara. Saboda yayin da ka ƙi fita, to daidai lokacin saka ma abokin gaba ne ko kuma ƙara ma wanda bai kamata ya hau ya hau ba ne, in ba shi ne Allah ya ba shi nasara ba. Don haka wajibi ne wannan, kaman jihadi ne, ka tafi ka zauna ka dangwala. Sannan baicin jihadi kuma amana ce, Allah zai tambaye ka. An yi tur da Allah wadarai da wanda idan aka zo yana yaban shugaba ne ga wanda ya bashi kuma wanda zai mashi ko wanda zai amfani wurin shi, ko da ko zai cutar da al'umma. Sannan kuma yana zagi ne ga wanda bai bashi ba. Kuma amana ce ta ɓangaren da duk yayin da ka samu ka dangwala, to yanzu kana cewa duk halin da ƙasar nan za ta shiga ciki ta wannan mulkin, to gayi nan nima na ba da nawa gudunmuwan. Idan alkhairi ne, ko da kana cikin kabarinka, wannan alkhairin za ta bi ka. Idan kuma sharri ne, ko da kana cikin kabari, wannan sharrin za ta bi ka. Ka san da wannan kuma ka rubuta ka ijiye. Lallai alkawarin Allah mai abin zartarwa ne. Sannan kuma amana ce ta ɓangaren mu musulmi. Jihadi ne, kai ƙoƙari ka sami musulmi, musulmi na ƙwarai, ka gwada a sikeli irin na addinin musulunci, ka ga mene wane ne zai iya kamanta maka adalci, ka ji daɗi a addinin ka awwalan, sannan kuma a sauran rayuwarka. Sannan har ila yau, dukkan abin da ya shafi Sakin baki a matsayinka na wanda baka san halin da ake ciki ba, to ka kama bakinka. Banda cin mutuncin mutum, banda cin mutuncin musulmi, kai banda cin mutuncin dukkan wani mabil adama, so da yana da nashi haƙƙin. Kuma kar ka zagi dan wani dan takara, kai ma sai ya zagi naka, kamar yadda Allah ya hana a zagi wani Allahn wasu, sai kai su zagi Allahnka wanda kai kake da Allahn na ainihin na gaskiyan wanda yake na dindindin. Saboda haka a yi ƙoƙari a kama baki. Sannan kuma duk abin da ka san ka rubuta a social media, ka san Allah zai tambaye ka kuma zai bibiye ka. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ana nan, iqra kitabaka wa kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka kai maka. Idan mutum ya karanta littafi zai ce, kai, wannan wani littafi ne, la gadin sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Komi an riga an rubuta, kuma Allah ba zai zalunce ka da komi ba. Saboda haka a tsarkake niyya. Maganan ta'addanci lokacin zaɓe na zagi da cin mutunci da duka da takura ma al'umma da wasa da mashina da ganganci da rayuwa, wannan haramun ne kai tsaye. Duk wanda ya yi ya je ya mutu, to ya kashe kanshi. In kuma ka kashe wani ne, lalle ka cancanci a kashe ka, saboda ka yi kisa ne na ganganci. Yau wannan na ganganci. Sannan duk abin da za ka yi, ka ƙoƙari ka takura wa mutane, ka baiwa mai mutunci mutunci, ko kai ma Allah ya tsare maka naka mutunci. Wannan ɓangaren mutane kenan. Sannan har ila yau ɓangaren su kuma 'yan siyasa, su ji tsoron Allah wurin jifan juna da kasafuffuka. Shi ma Allah zai rubuta kuma zai bibiya. Mulkin na duniya ne, shekara 4, bayan 4 sai nawa? Sai 8. Bayan 8 a ƙara 8 a kai 16, bayan 16 sai 36, bayan 36 sai nawa? Sai 72, bayan nawa? To shikenan kuma har illa ka ɗauka ma har mutuwanka akwai ran da zaka mutu, kuma Allah zai maka hisabi akan abin da ka faɗa akan ɗan uwan siyasanka. Ka yi ma kanka campaign, ka shagaltu da ayyukan da za ka yi ma al'umma, ya fi alkhairi sama da ka shagaltu da Faɗan aibin wani.
faɗan aibin wani.
Sannan su kuma 'yan siyasa, ina ƙara jawo hankalinsu, baiwa samari ƙwaya ko baiwa samari makamai suna faɗa, suna fita daga cikin hankulansu, wannan ko a duniyance an riga an wuce wurin. Ya kamata mu ji tsoron Allah mu bari, saboda idan 'ya'yanka ne, in matanka ne, to wannan ya za ka so a yi masu haka? Ba za ka zo a yi masu haka ba. Don haka kare mutuncin dukkan wani mai mutunci. Su kuma malamai su tsaya a inda Allah ya ije su, aikin su aikin shine aikin da'awa. Kar ka sake wani abu ya zo ya tsaya ka daga aikinka, sai dai idan ya zo ka kalle shi a teburin da'awan nan, kai mu'amala da shi, saboda a kan kujeran manzan halifan manzan Allah kake, kuma Allah zai tambaye ka. Cin amanan kujeran manzan Allah yakan kawo ma mutum kaskanci a duniya da kuma lahira. Ba abin da zaka samu ba, a'a, menene zai kawo ma al'umma mafita a kai naka tsarin da'awar, to da shi za ka yi tafiya a kai. Idan aka yi haka sai ya ƙara da addu'a. Muna fatan Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Alkhairi da ke cikin kafin zaɓe da lokacin zaɓe da bayan zaɓe, Allah ka tabbatar mana. Fitintunu da masifu da tashin hankali kafin zaɓe ko bayan zaɓe ko lokacin zaɓe, Allah ya mana maganinta. Wanda suke so a yi lafiya, Allah ka taimake su. Wanda ba so a yi lafiya, Allah ya ƙara yadda fitinan a kansu. Allah ka taimaki ƙasarmu Najeriya, Allah ka taimaki jihar Kaduna, Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tausayinmu, wanda Allah zai ba al'umma mafita ta hannunsu. Allah ya sanya albarka. Wannan Tilawa TV, Allah ya taimake ku, Allah kuma ya wuce mu gaba cikin al'amuranku. Allah ya agaza, Allah ya tallafa, Allah ya karɓa mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, saƙo ne, kuma mu babban burinmu, babban fatanmu shine saƙon ya shiga. Idan kuma ya shiga, a yi ƙoƙari a cikin kalaman da bayan Allah nan malamai suke yi, a cikin kalaman da malam ya yi kamar guda 20, a ce ka ɗauki ko ƙwara biyu ko uku ka aikata, to mu kai mana komai. Wannan shine babban manufar tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka wa malam da alkhairi, kuma waɗanda ake faɗa don mu, Allah ya ba mu ikon amfani da abin da ake faɗa mana.
Amin.
Sheikh Jibrin Wali kenan Zaria, na manta ba ambaci sunan shi ba, wanda ɗaya daga cikin malami na. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa da turo wato saƙonni na kuskure ko gyara da kuke ganin mun yi domin gyara. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya muku albarka. Ma'assalam.